إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرساكي سادوا وأن مسلاتي متارن البركة، مسلاتي عثمان ابن عفان لكينا قدن قيا cikin wannan gari na Kano a wannan yammaci na Litinin. A yau muna 26 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, a wanda kuma yake daidai da 4 ga watan goma miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar babban malamin nan Sheikhul Islam al-Imam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na nawa? Na 13 a wannan majalisi na wannan littafi. Ci gaba da bayanin da malam yake yi dangane da zamantowar riƙo da Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, wannan ita ce kaɗai hanyar da mutum zai iya tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk mutumin da zai riƙe Alƙur'ani ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to babu yadda za a yi gaskiya ta rikirkice masa ko ya kasa gane ta ko ta haɗe masa da ƙarya. Haka nan nesa da Alƙur'ani da nesa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi take jefa mutum cikin talaɓaɓiya da ɓata. To cikin bayanin ko kawo ayoyi da suke nuna wannan ƙa'ida da ya magana a kanta, ya kawo wannan aya cikin suratu Ali Imran ko farkon suratu Ali Imran, aya ta 1 da ta 2 da ta 3 zuwa ta 4. Allah ce Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru bi ayati Allah lahum adhabun shadidun wallahu azizun dhu intiqam. Allah ce Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi. Al-Hayyu shine rayayye, Al-Qayyum wanda ke tsaye da zatinsa. Nazzala alayka al-kitaba bil haqqi, ya saukar maka da littafin nan wato Alqur'ani da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, mai kuma gaskata abin da ya gabace shi na littattafai. Wa anzala at-taurata wal injil, ya kuma saukar da at-taura da injila min qablu, tun gabanin saukar da Alqur'ani, hudan linnas, dan su zamanto shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da mai bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya shine Alqur'ani. Innal ladhina kafaru bi ayati llah, lalle waɗanda suka kafircewa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallahu azizun dhuntiqam, Allah kuma gagarabadau ne mai ainihin azaba ta ɗaukan fansa. Allah subhanahu wata'ala a wannan sura ya buɗe da sunansa na jalala shine Allahu, don ya jawo hankali ya kuma sanya haibarsa da girmansa a cikin zukatan masu sauraro. Daga zarar sun ji sunan Allah Allahu, akwai jefa haiba da kwarjini da tsoro a cikin zuciyar mai karatu. Allahu wannan lafzul jalala shine mubtada, khabar ɗinsa ita ce wannan jumlar la ilaha illa huwa, wato Allah shine wanda babu wani abin bautawa da gaskiya a sama ko a ƙasa, ko mutum ko mala'ika ko dabba ko dutse ko ma wace irin halitta ce, babu shi wanda ya cancanci abauta masa illallah, sai Allah shi kaɗai.
Wannan shine khabar ɗin mubtada Allahu. Sai alhayyu zama khabar na biyu na Allahu ɗin, ko kuma ya zama khabar ne li mubtada'in mahzuf, huwa Allahu, huwa alhayyu. Allah shine alhayyu, shine wanda yake rayayye, wato shine wanda yake cike da rayuwa, rayuwarsa wacce babu rashi a gabaninta kuma rashi ba zai riske ta ba. La lam yalhaqha adamun wala yalhaquha zawal ko fana. A can daman shi akwai shi fil azal, babu wani lokacin da babu shi sannan ya samu, sannan kuma babu lokacin da za a yi babu shi. Saɓanin kowane mai rai, akwai sanda babu shi aka samar da shi, akwai kuma sanda za a zo a rasa shi. Saboda kowane mai rai rayuwarsa nakasasshiya ce, nakasasshiya ce daga farkonta, nakasasshiya ce daga ƙarshenta. Sannan rayuwar Ubangiji subhanahu wata'ala rayuwa ce mai cike da kamala, mai cike da kamala, saboda lafazin alhayyu yastalzimu kulla sifatil kamal. Allah ba zai zama cikakken mai rai ba ko rayayye sai ya zama mai cikakken ilimi, mai cikakkiyar ƙudura, mai ji, mai gani, mai yin abin da ya ga dama. Sai ya sifantu da sifofi na kamala sannan zai zama cikakken mai rai. Dukkan wani mai rai to a cikin sifofinsa na yana da ran ma akwai nakasa, akwai nakasa a jinsa, akwai abin da ba zai jiyo ba, akwai inda ba zai gani ba, akwai abin da zai so yayi ba zai iya ba. Saboda samuwar rayuwar Ubangiji rayuwa ce wacce ke kamila, alhayatul kamila allati la naqsa fiha. Sana alqayyum, tsaye yake da zatinsa, ay alqa'imu bi nafsihi, sannan kuma qayyumun bi khalqihi, qa'imun bi nafsihi, tsaye yake da zatinsa, shine alghaniyul hamid, mai cikakkiyar wadata, baya da buƙata a gurin kowa, baya da buƙatar komai a gurin kowa. Saboda haka a tsaye yake da zatinsa, wadace yake da kansa. Sannan kuma alqa'imu bi shu'uni khalqihi, shi yake tsaye da dukkanin al'amuran halittarsa. Kowa da kowa yana da buƙata a gurinsa, ko mai kake ciki Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai taimaka maka, shine mai yi maka. Saboda haka shine wanda yake mai cikakkiyar wadata. To ba Allah ya sifanta kansa da waɗannan sifofi waɗanda suke nuna shi ya cancanci a bauta masa, kuma yake nuna cewa dukkan wani abin da ake bautawa ba shi ba, to ba gaskiya ake bautawa ba, ƙarya ake bautawa. Don haka masu bautawa mala'iku ba gaskiya suke bautawa ba, masu bautawa annabawa, musamman masu bautawa Isa ɗan Maryam da mahaifiyarsa Maryam, waɗannan ba Allah suke bautawa ba, kuma abin da suke bautawa ɗin ba zai yarda da wannan bautar tasu ba. Shi yasa sai ce nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan ita ma sifa ce, jimlar ita ma sifa ce, wato sifa ce ta shi Allah ɗin wanda ya sifantu da waɗancan sifofi na kamala, shine kuma wanda nazzala alayka alkitaba bil haqq, ya saukar maka da littafi, wato ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama littafi. Aka gabatar da shi kansa, shi manzo sallallahu alaihi wasallama, kafin a ambaci abin da aka saukar masa. Ba ce nazzala alkitaba alayka ba, sai ce nazzala alayka alkitab, dan a nuna muhimmancinsa sama da komai. Aka fara ambatansa sannan aka fanci abin da aka saukar masa. Nazzala alayka alkitab, an saukar maka ya Rasulullah littafi bil haqqi, da gaskiya. Nazzala haka yake fi'ilin bit tadhif, nazzala, dan a nuna maka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da alqur'anin guntu guntu, kaɗan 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 har ya cika. Shine ma'anar tanzil, anzalahu munajjaman, ya saukar da shi guntu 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 guntu, ba kamar sauran littattafai ba da aka saukar da su jumlatan wahida. Shi alqur'ani an saukar da shi a hankali a hankali har ya cika. Shi yasa aka amfani da kalmar nazzala. Sannan kuma nazzala fi'ili thulathi idan yayi ta'addi bit tadhif aqwa min an yata'adda bil hamza. Da ka ce nazzala ko ka ce anzala, to a ƙa'idar larabci wanda zai ce nazzala ya fi ba da abin, ya fi kawo fi'ilin da ƙarfi, wato fi'ilin ya fi ƙarfi kuma ya fi girman sha'ani. Saboda sukan yi ta'addin fi'ili bil hamza, wace af'ala, amma in suka so su ƙarfafa lamarin sai su yi amfani da shadda, Maimakon sai af'ala sai ce fa'ala. To shi kansa zaɓen nazzala a yi amfani da shi wajen Alƙur'ani yana nuna cewa a saukar da Alƙur'ani wani babban al'amari ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna wa anan. Bil haqqi, wato an saukar da shi da gaskiya, wato multabisan bil haqq, abin da yake ɗauke da shi da gaskiya, ko kuma saukar da shi ɗin saukarwa ce ta gaskiya, wato abin da aka yi wato na saukar da shi ɗin gaskiya ce. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata abin da ya gabace shi na littattafai da manzanni, abin da littattafan da suka zo da shi a baya a farko, Alƙur'ani yana gaskata wannan, sannan suna gaskata shi, yana gaskata suna gaskata shi. Abin da yake na gaskata shi shine abin da suka ba da labari dangane da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da zai zo da shi, sai gashi Annabi ya zo da abin da suka faɗa, sannan kuma ya zo da abin da yake cikin su na gaskiya, wanda yake tabbatar da cewa su gaskiya ne. Don haka abin da ya zo da shi ya yi daidai da abin da yake tattare da su. Lima baina yadayhi, baina yadayhi anan ya ƙunshi annaba, ba ƙunshi littattafai da annabawan da aka ba wa littattafan duka. Sannan Allah ce wa anzala at-taurata wal injil, ya kuma saukar da at-taura da injila. Ana kan sai aka yi amfani da anzala ba nazzala ba, saboda kowannensu an saukar da shi jumlatan wahida, ba a saukar da shi a ciccire ba. Sannan kuma anan ba a faɗi waɗanda aka saukarwa ba, sai aka faɗi su littattafan da aka saukar. A saɓanin a can a farko nazzala alaikal kitaba, an faɗi wanda aka saukarwa kuma da abin da aka saukar masa. Amma anan saboda manufar shine ambatan littattafan ba ambatan masu littattafan ba. Ambatan littattafan at-taura, littafin da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa alaihi salam, al-injil kuma littafin da Allah ya bawa Annabi Isa alaihi salam. To duka waɗannan Allah subhanahu wataala ya saukar da su kamar yadda shine ya saukar da Alƙur'ani. Allah ce min qablu, Allah ya saukar da waɗannan littattafai at-taura da injila tun gabanin saukar da Alƙur'ani, tun gabanin a saukar da Alƙur'ani aka saukar da su. Dan kada wani karanta siyakin a yadda yake a haka, an fara faɗa Alƙur'ani sannan aka faɗe su, ci to Alƙur'ani aka fara saukarwa sannan su, a'a. Duk da an ambaci Alƙur'ani da wanda aka saukar da Alƙur'ani shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nazzala alayka alkitaba bil haqqi, to amma dai su aka fara saukarwa gabanin sa. Sai ya ce sai ya ce min qablu, tun gabanin a saukar da Alƙur'ani, ay min qabli tanzil alquran. Hudan linnasi, kuma Allah ya saukar da su ne shiriya ga mutane. Wato hudan linnas, ko dai zama halan ne, ay hala kaunihima hudan linnas, ko kuma ya zama illa ce, ay min ajli hudan linnas, ya zama shiriya ne ga mutane. Wato abinda suka zo da shi su waɗannan littafan at-taura da linjila, hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Ko dai ana nufin annas anan alif wal lam al ahdiyya ce, ana nufin su mutanen da aka saukarwa, ana nufin ahlul kitabai. Alqur'ani abin nan tattaura da linjila shiriya ne gare su, waɗanda za su zo bayan su kuma alqur'ani ne za su riƙe shi ne shiryar su. Ko kuma ya zama hudan linnas, linnasi alif da lam anan ana nufin istighraq, ko waɗanda mutanen da za su nemi shiriya a ciki, to abin da yake ciki akwai shiriya a ciki. Amma bayan an saukar da alqur'ani kuma wannan shiriyar ba za a koma kanta ba sai wacce alqur'ani ya zo da ita. Alqur'ani ya shafe wannan. Sannan Allah ce wa anzala al-furqan, ya kuma saukar da mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. To kaga a farko an faɗi nazzala alayka alkitab, shine alqur'ani, wa anzala alfurqan, shi din ne da alqur'ani, amma kuma aka sake bayanin sa anan da sifarsa. A can an faɗe shi da sifarsa ta alkitab, alkitab ay almaktub, abinda Allah subhanahu wataala ya rubuta shi a lauhil mahfuz, sannan kuma aka rubuta shi bayan saukarsa cikin takardu, sannan aka haɗa shi ya zama alƙur'anin da yake gabanmu. Don ne yana na alkitab ay almaktub. Saboda ka sifarsa ta alkitab, sai kuma ya sake maimaita shi da wata sifa ta biyu, ya ce alfurqan. Alfurqan mai rarrabewa. Dukkanin masu wato masana tafsiri magabata sun yi ittifaki akan cewa alfurqan ana nufin alqur'ani.
Ana nufin Alqur'ani. Akwai ruwaya daga Abu Salih Maula Ummi Hani da aka ruwaito wanda ya ce ana nufin At-Taura, amma ruwaya ce mai rauni. Ibn Kathir ya ambace ta, ce wannan tana da rauni. Amma duka malaman tafsiri, kamar yadda zai zo Ibn Taymiyyah duk zai kawo wasu daga cikin su, abinda suke cewa Al-Furqan ana nufin Alqur'ani. Amma Al-Furqan anan ana nufin wato Alqur'ani, ko ana nufin sifarsa Alqur'ani din, ana nufin wato ana nufin masdar ɗinsa, ko kuma ana nufin sifarsa, wato ana nufin Alqur'ani ko ana nufin mai rarrabewa. Ibn Jarir at-Tabari ya ce al-murad anan al-masdar, ana nufin Allah ya saukar da mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ya saukar da mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ko dai da hujja ƙarfa da yake ɗauke da ita wacce take bayanin gaskiya ga yadda take ga inda take, ƙarya kuma ga yadda take ga inda take, ko kuma bil qahri wal ghalaba wa bil aidi wal quwwa, ko kuma ya bayyana ƙarya da gaskiya ta hanyar ƙarfi. Cewa ma anzalna ala abdina yawm al furqani yawm al taqal jam'an, dan al furqan ana nufin nasara. Wa ma anzalna ala abdina, da abinda muka saukarwa da bawanmu, yawm al furqan. Kaga nan ba alqur'ani yake nufi yawm al furqan, ay yawm al fasl bayna al haqq wal batil, ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ita ce ranar Badar, lokacin da rundunar mutanen Makka kafirai da rundunar mutanen Madina ta musulmi suka haɗu. Allah subhanahu wataala ya bawa rundunar da ake ganin ta kaɗan, ya ba ta nasara akan rundunar da ake ganin ta da yawa. Daga lokacin Larabawa suka fahimci lalle musulunci ya kafu kuma ya ɗauki salo na ci gaba a bayan ƙasa. Saboda sai zama wannan rana ita ce ta rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya kira ta yawmal furqan. Zai ga abin Ibn Jarir Tabari ya nakalto mana maganar Qatada, wanda Ibn Taymiyyah zai faɗe ta can gaba, wanda yake cewa anzala al-furqan huwa al-Qur'an, anzalahu ala Muhammadin. Qur'ani shine al-furqan, shine Allah ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa farraqa bihi bayna al-haqqi wal batil, ya rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Fa ahalla fihi halalahu wa harrama fihi haramahu, ya halatta halal ɗin cikinsa, ya haramta haram ɗin cikinsa. Wa shara'a fihi shara'i'ahu, ya shar'anta shari'o'insa. Wa hadda fihi hududahu, ya iyakance iyakokinsa. Wa farada fihi fara'idahu, ya bayyana farillansa. Wa bayyana fihi bayanahu, yayi bayaninsa cikakke. Wa amara bi ta'atihi wa naha an ma'siyatihi, ya umarci da ayi masa da ya umarni da da'a, sai hana ai masa saba masa. Sannan sai kawo maganar Rabi ibn Anas al-Bakrawi, wanda shi ma ya fassara al-furqan da cewa ana nufin al-Qur'an, farraqa bihi bain al-haqq wal batil, ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ibn Jarir at-Tabari ya fi rinja da cewa anan sifar ake nufi, sifar alqur'anin ake nufi. Can an faɗi alkitab, ana nufin alqur'ani, nan kuma an faɗi sifarsa, shine wa anzala alfurqan, ay anzala alfasla bayna alhaqqi wal batil. Allah ya saukar da abin da yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ce ya rarrabe tsakanin abin da a lokacin da surar ta sauka, a lokacin kafiran abin nan nasarar Najran, akwai Larabawan Banu Taglib, 'yan tsirari ne a cikin al'ummar Laraba waɗanda suka shiga Kiristanci. Yawanci Laraba ba su yi Kiristanci ba a wancan lokaci sai 'yan kaɗan, 'yan kaɗan. Yawanci Jaziratul Arab galibinsu mushrikai ne, masu shirka ne da Allah, bautar gumaka. Wannan ita ce bautar da suka tashi a cikinta, kuma ita ce ta yi yawa a cikinsu. Amma an samu 'yan kaɗan da suka karɓi Kiristanci, su ne Nasara Banu Taglib. To a lokacin sun zo suna so tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Annabi Isa alaihi salam dan Allah ne ko ba dan Allah bane. Da suna jin ana karanta Alqur'ani an ce Annabi Isa alaihi salam annabi ne, manzo ne, ba dan Allah ba. To wannan sura ta sauka domin ta bayyana cewa Allah ɗaya ne, ba kuma wani abin bauta da gaskiya sai shi. Kuma Annabi Isa, Annabi Maryam alaihi salam ba Allah bace, kuma ita ce mahaifiyar Annabi Isa, kuma haihuwar Annabi Isa mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin da Allah ya bashi, sannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Sauraka wannan sura ta sauka take bayanin akan kissar Annabi, kissar Maryam da haihuwar Annabi Isa alaihi salam, da kuma mu'jizozin da Allah subhanahu wataala ya bashi a hannunsa, da kuma ɗabi'ar shi Annabi Isa alaihi salam cewa ba Allah bane.
Saboda ita wannan surar aka buɗe ta da cewa to Alqur'ani ya zo don ya rabe tsakanin wannan rigima, ya zo don ya raba tsakanin wannan rigima da su waɗannan Nasara suke a kanta da cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan uku. Alƙur'ani kuma yana tabbatar musu cewa qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abin bauta sai Allah guda ɗaya. Saboda wannan abin da ya zo yake bayani da hujjoji shine alfurqan ɗin, shine alfurqan ɗin. Wannan shine abin da Ibn Jarir Tabari yake cewa anzala alfurqan, Allah ya saukar da abin da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, abin da yake rarrabewa kuma a cikin Alƙur'ani yake. An fahimci bambanci da cewa anzala alfurqan, cewa anzala alquran, wa anzala alfasla bayna alhaqqi wal batil. Wato a nan wata sifa ce daga cikin sifofin Alqur'ani, amma ba wai ana nassi ne akan shi Alqur'anin ba, tunda magana Alqur'anin ta gabata. Wannan shine abin da Ibn Jarir at-Tabari shi yake fassara ayar, yake cewa al-murad huna faslullahi fasala Allah bayna nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam والذين حاجوه في أمر عيسى. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani wanda da shi ne yayi hukunci tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen da suka yi jayayya da shi cikin al'amarin Annabi Isa alaihi salam, wa fi ghairi zalika min umurihi, da sauran al'amuran Annabi Isa duka, bil hujjati al balighati al qati'ati li'uzrihim. Yazo yayi musu, ya kawo musu hujjoji gamsassu, hujjojin da suke yanke dukkan wani hanzarin su, wa uzra nuzaraihim, suke yanke hanzarin waɗansu ma masu kama da su, min ahlil kufri billah, daga waɗanda suka kafircewa Allah. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah ya ce abin da yasa ya ce al-furqan a nan ana nufin masdar, ba ana nufin al-Qur'an ba, ana nufin al-fasl bain al-haqq wal batil. Yace li'anna ikhbarahu ta'ala anna tanzil al-Qur'ani qabla ikhbarihi an tanzilihi at-Taurat wal Injil qad madha. Yace saboda ai a baya farkon ayar Allah ya faɗi cewa ya saukar da Alqur'ani, nazzala alayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi. Yace to yayi faɗar an saukar da Alqur'ani, sannan ya faɗa an ya sake faɗar cewa an saukar da at-Taura da Injila. Yace wala shakka anna dhalika alkitab huwa alqur'an la ghayra. Wannan alkitab da Allah ya faɗa nazzala alayka alkitab, babu shakka Alqur'ani ake nufi. Yace fala wajha li takririhi marratan ukhra, to babu buƙatar a sake cewa kuma anzala al-furqan ana nufin an sake saukar da Alqur'ani ba. Yace idh la fa'idata fi tikrarihi laysat fi dhikrihi iyahu wa khabarihi anhu ibtida'an, saboda babu wata fa'ida zai sa a maimaita shi wacce babu ita a cikin ambatansa na farko. Farko an ambace shi nazzala alayka alkitab, babu dalilin sa a sake maimaita ambatansa. Wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari wajen fassarar wa anzala al-furqan. Amma shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar da za mu gani a nan bayanan da zai koro mana nan gaba da kuma wasu gurare inda ya bayani, yana ganin ra'ayin Qatada da ra'ayin Rabi, shi abin nan, shi Ibn Jarir at-Tabari ya tafi ne akan ra'ayin, bai tafi akan ra'ayin Qatada da ra'ayin Rabi ba, waɗanda suke fassara Alqur'ani da Al-Furqan da cewa Alqur'an. Shi ya tafi akan ra'ayin waɗanda suke fassara shi cewa ana nufin al-fasl bain al-haqq wal batil. To shine shi Ibn Taymiyyah yake ce masa abu guda ɗaya, abu ɗaya idza kana lahu wasfani kabirani fa huwa wasfun fa huwa ma'a wasfihi ka shay'il wahid. Abu guda ɗaya in za a sifanta su da wasu sifofi guda biyu manya, in aka ɗauki sifa, kowace sifa ɗaya aka sifanta shi da ita, ya zama kamar abu guda ɗaya mai cin gashin kansa. Idan aka ƙara wata sifar ya zama kamar abu biyu, duk da cewa abu ɗaya ne asalinsa, amma kowace sifa da aka dangana masa sai ta mai da shi wani abu kuma mai cin gashin kansa. Ya ce to haka nan suna ƙaruwa, sifofinsa na ƙaruwa, yana ƙara kuma kamar kace yana ƙara yawa. Ya ce misali kamar a ce ga mutum ne, wato likita ne sannan kuma accountant ne, ga shi nan likita ne sannan accountant ne. Sauraka ta fuskar likitanci likita ne, ta fuskar lissafi kuma malamin lissafi ne, accountant ne. Sauraka kaga shi kaɗai ne amma ɗabibun ne kuma muhasib ne.
Ya san wannan, ya san wannan. In ana ce ana gayyatar likitoci, za a gan shi a gurin. Aka ce kuma ana gayyatar waɗanda suka karanci lissafi, nan ma kuma za a gan shi a nan. Ya ce amma kuma shi ne guda ɗaya, kamar mutum ne kafinta ne ko magini ne, kafinta ne ko magini ne. Saboda kaga ta ɓangaren kafinta wani ne daban, ta ɓangaren magini kuma wani ne daban. Ce to haka. Saboda akan iya samun abu ɗaya kuma ta ta'addad awsafuhu, wannan babu komai. Saboda haka shi anan kamar a ce nazzala alayka alkitab, wannan alqur'ani biwasfihi kitaban, biwasfihi maktuban, abu ne rubutacce fi lawhil mahfuz, abu ne rubutacce a gurin makarantansa. Saboda haka da wannan sifar alqur'ani ne, sannan kuma biwasfihi furqanan, da sifarsa ta cewa shi mai rarrabewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. A nan Allah subhanahu wata'ala ya sifanta at-taura da injila da cewa hudan linnas. Nazzala alayka alkitab bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan linnas. Sai aka sifanta at-taura da injila shiriya ga mutane. Sai kuma shi alqur'ani sai aka zawo aka faɗe shi da ta sifarsa, sai ce wa anzala al-furqan, ya saukar da mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. To sifanta alqur'ani da alfurqan yana nuna fifikonsa akan attaura da injila, domin shiriyarsa ta fi shiriyar attaura da injila, domin rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya shine a'zamu ahwalil huda. Ana maganar shiriya, mafi girman shiriya shine baka iya tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wani ita ce ƙololuwar shiriya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tattaqullaha yaj'al lakum furqana, wanda shine gayar taqwa. Abinda za ka yi ka samu wannan mataki shine ka zanto mai taqwa, shine mai kiyaye dokokin Allah, mai barin abin da ya hana. In za ka samu wannan taqwa, to Allah kuma zai samu maka furqan, zai ka zanto ka sifantu da sifar da take bambance ƙarya da gaskiya. Saboda haka kaga ashe abinda alqur'ani ya tattaro na shari'a ya ɗara abinda attaura da injila suka tattaro na shari'a nesa ba kusa ba. Allah ya sifanta su da cewa shari'a ne haka kawai ce hudan linnas, amma alqur'ani sai sifanta shi da cewa furqanan ne, wato shi yana ɗauke da abin da zai tabbatar da hujja ƙarfa kuma ya kusar da shubha. Wanda dama wannan ita ce shari'ar, ita ce bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya din, tabbatar da gaskiya da hujjojinta da kuma rushe dukkan wata shubha da ta tsaya a gabanta. To alqur'ani yana da wannan. Saboda kaga sake maimaita ambatan wa anzala alfurqan, ambatan shi da wannan sifa dan a nuna maka fifikon sa akan at-taura da injila da aka ce hudan linnas. Aka ce to su alqur'ani ba a ce hudan linnas ba, an ce kawai nazzala alkitab bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, amma ba a sifanta shi da shari'a ba, duk da cewa ayoyi daban-daban sun sifanta alqur'ani da shari'a, musamman shine shari'a din hudan lil muttaqin, ayat farko cikin suratul baqara ko ta biyu, hudan lil muttaqin inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. To shine anan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake ci gaba da kawo mana a maganganu na magabata wajen tafsirin ita wannan aya. Yace qala jamaahirul mufassirin huwa alquran, ci daukakin masu tafsiri abinda suka faɗa cewa alfurqan a wannan aya ana nufin qur'ani. Wannan shine maganar Qatada, al-Hasan al-Basri, maganar Rabi ibn Anas da dukkan waɗanda suke magana akan wannan. Kuma banda ruwayar da aka samu daga Abu Salih Maula Ummi Hani bint Abi Talib cewa ya fassara al-Furqan da cewa at-Taura, wanda kuma wannan magana ce mai rauni. Ibn Abi Hatim ya kawo tafsirin a cikin tafsirin sa, Ibn Kathir ya raunana wannan. Wa rawa Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim sunan shi Abdurrahman, ana masa alkunya da Abu Muhammad. Abu Muhammad Abdurrahman ibn Muhammad ibn Idris Ar-Razi. Babansa yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi da ya shahara da Abu Hatim Ar-Razi. Sunansa ɗaya da Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris. Mutumin Rai, Ar-Rai kusan ka ce Tehran a yanzu, ƙasar Tehran, a wace jihar abin nan garin Tehran shine babban birnin ƙasar Iran, cibiyar kwata abin nan hedikwatar shi'anci ta duniya, abin nan shi'a imamiyya, rafidal imamiyya. To a da can wannan yankin duk 'yan sunna ne, San manya-manyan malaman hadisi da aka yi, manya-manya da suka hidimta wa hadisi, duk daga wannan yankin suka fito. Ana kiran wannan garin Arrai a da, nisba ilaihi ala ghairi qiyas, ya ce Razi, Arrazi. Muna da irin Abu Hatim, shine wanda da muke magana akan sa, Muhammad ibn Idris, wannan ɗansa muke magana akan sa. Akwai uban Muhammad ibn Idris Abu Hatim Arrazi, akwai abokinsa Abu Zur'a Arrazi, akwai Muhammad ibn Muslim ibn Wara shi ma Arrazi, Fadlak Arrazi, suna nan Arrazi, Arrazi, Arrazi. Saboda mutanen da suka fito daga wannan garin malaman hadisi, wato duniya guda ce. Da ana fita daga ƙasashe daban-daban a shiga neman ilimin hadisi a can yankin. Shi wannan Abu Hatim ibn Abi Hatim ya yi karatu a wajen mahaifinsa da abokin mahaifinsa da kuma wasu daga cikin malamai su Imam Ahmad da sauransu. Ya yi karatu a wajensu. Kusan shi ya tattara ilimin babansa da na Abu Zur'a. Ba wanda ya tattara ilimin Abu Hatim da Abu Zur'a kamar ɗansa, ɗan Abu Hatim shine Abdurrahman. Ya tattara iliminsu, ya tattara abinda suka abinda musamman da ilimin Bukhari da sauransu. Littafinsa Al-Jarh wa Ta'dil yana daga cikin manya-manyan littattafai da suka tara bayanai akan marwaita hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu Ya'la al-Khalili a cikin littafin Al-Irshad yana cewa akhadha Abu Muhammad ilma abihi, ya karɓi ilimin babansa, wa Abi Zur'a, ya karɓi ilimin Abu Zur'a. Wa kana bahran fil ulumi wa ma'rifati rijal, sha kundum ne, kogi ne akan sha'anin ilimin muka da sanin mazajen hadisi. Sannafa fil fiqh, ya yi rubutu akan ilimin fiqh wa ikhtilaf as-sahaba wat tabi'in, ya yi rubutu akan sabanin sahabbai da tabi'ai, wato maganganun sahabbai da tabi'ai na furu'a, wa ulama'il amsar da sauran malaman garuruwa. Wa kana zahidan, mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai gudun duniya, mai yawan ibada. Gudun ibada. Ubansa yana cewa ni ban san wani zunubi na taɓa gani yayi ba. Ubansa. Shi yasa suke cewa huwa min al-abdal. Ya rasu shekara 327 bayan hijira. To yana da tafsiri Musnad. To a ciki ne malamai suke ɗauko ruwayoyin da ya yi daga tabi'ai da atba'u tabi'in. Shi ne ce rawa Ibnu Abi Hatim bi isnadihi an Rabi' ibn Anas. Ar-Rabi' ibn Anas ibn Ziyad al-Bakri mutumin Khurasan ne, kana ɗaya daga cikin manyan malaman mutanen Marwa Ruth, Marwa Khurasan a zamaninsa. Kuma ya samu matsala da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi a lokacin ya sa a nemo shi, ya gudu Marwa. To ya yi ta ɓuya, ya sa Abu Muslim al-Khurasani ya neme shi, ya ta ɓuya, ya ta ɓuya. A lokacin yana ɓuya ne Abdullahi ibn Mubarak ya nemi yadda ya yi wayo har ya samu ganinsa, ya ji wasu hadisai a wajensa guda 40. Ya samu jin hadisai guda 40 a wajensa. Ƙarshe dai suka kama shi a kurkuku, ya mutu shekararsa 30 a ɗaure. Shi wannan Rabi ibn Anas. To shi wannan Rabi ibn Anas yana da maganganu da yawa a cikin tafsirin Alƙur'ani. To shi ma yana cewa al-Furqan, qala al-Qur'an. Ce al-Furqan ana nufin al-Qur'an, farraqa bayna al-haqqi wal batil, ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan tafsirin sai yana cikin tafsirin, wannan magana tashi tana cikin tafsirin Ibn Abi Hatim da tafsirin Tabari. Qala Ibn Abi Hatim ya ce wa ruya an Ata, an ruwaito wannan daga Ata Ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah, Abu Rabah sunan shi Aslam al-Qurashi al-Makki, daga cikin manya-manyan malamai da aka yi a garin Makka a zamaninsa. Kusan a zamaninsa ba mai fatawa a Makka sai shi. Intahat ilai fatuwa fi Makka. A lokacin aikin hajji da ko ba wanda ake zuwa gurinsa fatawa sai Ata ibn Abi Rabah. Da cewa maula ne, amma kuma Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, ya zanto yana da matsayi da hatta sarakuna in suka zo suka sauka da kujerarsa su bashi ya zauna, duk da cewa bawa ne daga cikin bayi.
To wannan shine Ata ibn Abi Rabah. Sai Mujahid ibn Jabr al-Makhzumi, maulahum min mawali al-Makhzumin, Abu al-Hajjaj al-Makki, ɗaya daga cikin manyan malamai ne cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. Ata shi ma yana cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, duk iya 'yan makaranta Abdullahi dan Abbas ne. Mujahid yana daga ciki. Abu Nu'aym yana cewa ya rasu yana sujjada. Mujahid ibn Jabr mata huwa sajid, yana sujjada. Sun ce ya rasu shekara ta 101, wasu ce 104. Babban malami ne a sha'anin tafsiri, babban malami ne a sha'anin, ya ji tafsirin Alƙur'ani daga farkon sa ƙarshe a hannun Abdullahi dan Abbas. Sai Miksam ibn Bujra. Miksam ibn Bujra shi ma maula ne, shi ma daga cikin mawali ne. Yawanci waɗanda aka kamo iyayensu a matsayin bayi a gurin yaƙi, suka hayyafe su, suka sa 'ya'yan suka zama kuma sun yi ilimi, sai zanto kuma su suka shugabanci al'umma. A su iyayensu can farko bayi ne, an je yaƙi aka ribato su, aka zo da su kuma suka hayyafi 'ya'ya a cikin gari, 'ya'yan kuma suka yi karatu, sai zanto 'ya'yan kuma sun da sun shugabanci waɗanda suke ba bayin ba. Shi ilimi haka yake canza mutum nan da nan, canza shi daga position ɗinsa ya kai shi wani guri da ba ka zato. Kaga shi wannan Miksam ana ce da shi Maula Ibn Abbas, ba kuma wai dan bawa Ibn Abbas ɗin bane, saboda tsabar zamantowa ta da Ibn kullum yana masa hidima, sai wanda suke gantawa suke zaton kamar ko bawan sani, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari, abin nan, Abu Musa al-Ash'ari ko Abu Musa al-Ash'ari, saboda lazimtar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake san cewa shi ma ahlul bait ne, kai ma ahlul bait ne, saboda kowace aka gaishe ya shiga, saboda yawan lazimtar abu. To shi ma yana daga cikin almajiran makaranta Abdullahi dan Abbas. Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi mutumin Basra ne, babban malamin hadisi ne, babban malamin tafsiri ne, hujja ne a cikin ilimin hadisi. Makaho ne, baya gani. Ya zo Madina ya zauna ya karatu gurin Sa'id ibn Musayyib, ya daɗe ya daɗe ya daɗe. Sa'id ibn Musayyib ya ce kaga makaho na duk ka tsotse ni ka tafi, saboda ya zanto babu abin da kuma bai ji ba, duk abin da zai ka tsotse ni. Wata rana an tambayi Sufyan ath-Thauri game da Qatada, ce me zai ce game da Qatada? Ya ce wa hal kana fi dunya mithlu Qatada, akwai irin sa? Saboda babu ko wani littafin diwanin musulunci da babu hadisin sa. Duk wani diwanin musulunci ka ɗauka akwai hadisin Qatada, akwai hadisin Qatada. Muqatil ibn Hayyan, Muqatil ibn Hayyan shi ma yana ɗaya daga cikin malaman sunna, muhaddis ne kuma thiqa ne, malami ne amintacce. Zahabi yana cewa kana min al-ulama al-amilin dha nusukin wa fadlin sahibi sunna. Shi yana daga cikin malamai masu aiki da iliminsu, ga ibada, ga falala, ga kuma riko da sunna. Lokacin ayyam Abi Muslim al-Khurasani ya gudu can ƙasar Afghan, ya gudu Kabul, a can Kabul ya je can yi ta da'awa, ta da'awa. Nan an neman shi a kama shi, ana cewa yana daga cikin 'yan tawaye, yana yi wa gwamnati zagon ƙasa, sai ya gudu. Da ya gudu sai tafi can garin Kabul sai ta da'awa. Don haka da yawa daga cikin mutanen Kabul sun musulunta ne a hannun Muqatil ibn Hayyan. Ya rasu shekara ta 150 bayan hijira. Nahu zalika, wato waɗannan duka da Ata da Mujahid da Miksam da Qatada da Muqatil ibn Hayyan, dukkaninsu sun ruwaito kwatankwacin haka cewa Al-Furqan ana nufin Al-Qur'an. Wato ya kawo wannan makarantar ta Abdullahi dan Abbas da kuma waɗansu waɗanda suke su ma malamai ne sun fassara Al-Furqan a wannan ayar cewa ana nufin Al-Qur'an. Wa rawa bi isnadihi an Shayban, hakanan Ibn Abi Hatim ya rawaito da isnadin sa daga Shayban, Shayban ibn Abdurrahman an-Nahwi, Mutumin Basra, zauna a Kufa, malami ne wanda kuma karɓaɓɓe ne, yana da ruwaya a cikin littattafan sunna. Ya ruwaito fi qawlihi wa anzala al-furqan, ya ruwaito daga Qatada game da fassara fadar Allah wa anzala al-furqan. Qala Qatada, ya ce huwa al-qur'an, shine al-qur'ani, alladhi anzalahu Allah ala Muhammadin, wanda Allah saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa farraqa bihi bayna al-haqqi wal batil, ya rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, wa bayyana fihi dinahu, a cikin alqur'ani nan Allah ya bayyana addininsa a ciki, wa shara'a fihi shara'i'ahu, ya shar'anta shari'o'insa a ciki, wa ahalla halalahu, ya bayyana halalinsa, shaga halal abin da ke cikinsa ga shiga na halal, wa harrama haramahu, ya kuma haramta haram ɗinsa, wato ya bayanin haramun a cikinsa, wa hadda hududahu, ya iyakance iyakokinsa, wa amara bi ta'atihi wa naha an ma'asiyatihi, ya umarni a masa da'a, ya kuma yi hani akan a saba masa. Wanda ita ce ruwayar da aka ruwaito daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, kamar da ke cikin tafsirin Ibn Abi Hatim da kuma tafsirin Tabari dangane da tafsirin wannan aya. Sannan wa an Abbad ibn Mansur, haka nan daga Abbad ibn Mansur an-Naji. Abbad ibn Mansur an-Naji mutumin Basra ne, alƙali ne, sai dai yana da rauni a hadisi, hadisin sa bai da ƙarfi. To shi ya rawaito daga ya shi yake cewa sa'altu al-Hasan, na tambayi al-Hasan. Anan raunin sa ba zai tasiri ba, wani abu ne da ya tambaya kai tsaye shi kuma ba wani abu ne da ba zai riku ba, hada abu ne shi yana da rauni, amma kuma a irin nan ba cewa yayi tasiri. Ce sa'altu al-Hasan an qawlihi ta'ala wa anzala al-furqan, na tambayi al-Hasan, yana nufin al-Hasan al-Basri, al-Hasan ibn Yasar al-Basri, Abu Sa'id, maulani na Zaid ibn Thabit al-Ansari, thiqa ne, faqihi ne, fadil ne, mashhuri ne, kana sayyid ahli zamanihi ilman wa amala, sayyid ahli zamanihi ilman wa amala, kamar yadda Zahabi yake cewa a zamaninsa shugaba ne ta fuskar ilimi, shugaba ne ta fuskar aiki da iliminsa, majalisinsa na wa'azi da ilimi mashhud, cike yake makil, kuma kowane irin nau'i, wato kowane irin rukuni na masu neman ilimi akwai a majalisinsa. Akwai wanda suke zuwa don su ji hadisi kawai, akwai wanda suke zuwa don su ji tafsiri kawai, akwai wanda suke zuwa don su ji fiqhu, akwai wanda suke zuwa don su ji raqa'iq, wani abu da zai rarrasa musu zuciyarsu ya sa su hawaye da kuka. Sai kuma Allah ya bashi fasaha da iya magana, in yana fitar da magana ta hikima, Allah ya sanya mishkatin nubuwa fi fami. Shi yasa maganganun sa ma wasu masu rauni sai su ɗauka hadisai ne. Akwai maganganun sa da yawa wanda cikin wa'azi yake faɗar su, wasu kuma da suke zuwa masu ɗan laushi laushi haka sai su ga ta ma hadisi ne, saboda suka ji magana ta zauna ta kama hankali, sai ce to annabi ma ya faɗa, ya ce annabi ya faɗa. Kuma shi kamar magana sa laysa al-iman bit tahalli wala bit tamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ba buri ba ne, ba cika baki ba ne, abin da ya shiga zuciya ne aiki ya gaskata shi, shine imani. To wasu suna cewa qala al-Hasan qala Rasulullah, shi gobe bai ce ba. To shine ya tambaye shi game da faɗar al-Hasan, abin ya rasu shekara ta 110 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi shekara ɗaya suka mutu da Ibn Sirin, shekarar wafatinsa ɗaya da Muhammad Ibn Sirin. An qaulihi ta'ala wa anzala al-furqan, game da faɗar Allah wa anzala al-furqan, qala huwa kitabun bihaqq, shine littafi da gaskiya, shine alqur'ani. Sai fassara shi da alqur'ani. To wannan shine abin da aka samu daga magabata. Wa anzala al-furqan anan sifa ce ta alqur'ani. Sai malam ya ce wal furqanu masdaru faraqa furqanan mithlu rijhan wal kufran wal khusran. Kalmar furqan masdar ce, akwai masdar shine abin nan ismu hadath ne wanda yake ɗauke da haruffan fi'ilinsa gaba ɗaya, shine ake cewa masdar. In ya saba wa wajen haruffan fi'ilinsa ya dan ragu kaɗan, shi ake cewa ismul masdar. To da masdar ne na faraqa yafruqu furqanan, wace qara'a yaqra'u qur'anan, kamar rajaha yarjahu rujhanan, ko kafara yakfuru kufranan, ko khasira yakhsaru khusranan. Haka masdar ne na abu guda. Wa kadhalika alquran huwa fil asli masdar qara'a qur'anan. Haka shi ma alqur'ani asali kalmar qur'an shi ma masdar ne na qara'a.
Qara'a ya qara'u a ci qur'anan, qara'a ya karanta, ya qara'u yana karatu, qur'anan karatun shi kansa. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga nan fadar Allah take, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Lokacin da ake saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, yana bibiyar karatunsa tare da mala'ika Jibril lokacin da yake karanta masa, yana gudun kada wani abu ya kubuce masa. Haka yana yi yana bin sa a baya, yana yi yana bin sa a baya. Shine Allah yake gaya masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, kada ka motsa harshen kada karatunsa dan kai gaggawa da shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tattara shi a zuciyarka da karanta shi yana kanmu, a ce yana kanmu. Fa idza qara'nahu, idan muka karanta shi, fattabi qur'ana, ka bi karatunsa. Thumma inna alaina bayana, sannan kuma bayanin sa yana kanmu. To ashahid anan qur'ana ana nufin karatunsa, karatunsa ake nufi anan, ba qur'aninsa ba. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, kuka ce tattara shi da qur'aninsa akan mu yake, tattara shi da karatunsa. Saboda qara'a yaqra'u qur'anan ana nufin karatun. Da shi qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ana nufin qur'ani ko ana nufin karatun al-qur'ani? Ana nufin qira'ar sallar asuba ko fa qira'an ana nufin sallar asuba, karatun da ake a ciki. An gane ko? Allah subhanahu wataala ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Fa idza qara'nahu, idan muka karanta shi, ana nufin karatun wa? Waye zai karanta? Mala'ika Jibril. Ana nufin mala'ika Jibril. Ana nufin idan mala'ika Jibrilu ya karanta da umarninmu. Kamar yadda mai shugaban ƙasa zai ce mun gina muku asibiti, mun gina muku titi, mun gina muku, yana nufin ya sanya ma'aikatansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa da ministocinsa sun yi da umarninsa da izininsa da goyon bayansa. Wannan shine suke ce almajazul aqli, wanda qarina sa wadiha ce. Haka wanda yake da iko da waɗanda suke iko da waɗanda suke ƙarƙashinsa, duk abin da ya sa suka yi zai ce mun yi. To saka cewa ɗabi'ar alƙur'ani dukkan wani abin da akwai mala'iku a ciki, to Allah yana cewa mun yi. Amma duk abin da babu wani mala'ika a ciki, Allah ba cewa mu, baya amfani da jam'i. Ce wa iyaya farhabun, wa iyaya fattaqun, iyyaka na'budu wa iyyaka. Ba za a taɓa cewa wa iyana fa'budun ba, babu wa iyana fa'budun, saboda ba mala'ika ba zai shiga anan ba. Amma nahnu natlu alayka min naba'i Musa fa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wala duk akwai mala'ika a ciki. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala yana yin wani aikin ta hanyar mala'ikunsa da ya saukar da abin nan, mala'ikunsa da yake sa su su yi abin. Don haka alƙur'ani Ubangiji subhanahu wataala ce inna anzalna alayka inna anzalnahu fi lailatul qadr, saboda ta hanyar mala'ika ake saukar da shi. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Saboda ta hanyar mala'iku Allah subhanahu wataala yake abin. Waccan ayar ce laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mala'ikun da suke tare da shi Allah subhanahu wataala duk yana sanar da su, ba kuma gaibi bane, abinda ya sanar da su ne. Shi yasa zo a hadisi Nabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mutum ya idza hamma abdu bi hasanatin qala Allahu li mala'ikatihi uktubuha lahu hasana fa in amilaha qala uktubuha lahu 10 hasanatin. Saboda kaga mala'ikun da suke tare da shi sun san abin da yake yi sa a ransa. Idza hamma bi hasanatin qala uktubuha lahu hasana. Allah sai ce mala'iku ku rubuta masa wannan niyyar da yayi zai aikata mai kyau, kuma rubuta masa yayi mai kyau. In kuma yayi ku rubuta masa 10. Wa idza hamma bi sayyi'atin qala la taktubuha. In yayi niyyar zai yi mummunan aiki kar ku rubuta. Fa in amilaha uktubuha hasana sayyi'a.
Fa in taraka lillahi faktubuha lahu sayyi'a ha hasana. Idan yayi, ku rubuta masa ɗaya, in kuma ya bari dan Allah, to ku rubuta masa mai kyau guda ɗaya. To wannan yana nuna maka cewa suna tare da ɗan adam. Shi yasa a gaba Allah ce iz yatalaqqa almutalaqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda kaga ashe duk abin da yake yi tare da mala'iku. Haka nan mutuwa, hatta idza ja'at rusuluna yatawaffawnahu, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Saboda da Allah ce Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, ya nufin biwasitati al-mala'ika, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Saboda dukkan wani aikin da Allah yake yi ta hannun mala'ikunsa zai ce mun yi, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, duk ba ce ake nahnu anzalnahu kaza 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 ba. Amma abin da yake shi nashi ne, shi kadai bautarsa ne, to ba ka jin ya kashi da wannan sigar jami'i. So insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba da wannan bayani. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.